Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ina 'yan kasuwar Kano, Kaduna, Abuja da kuma sauran sassan Najeriya. Ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics. Ina 'yan ƙasar Nijar namu mai albarka, kamfanin Red Shoe Logistics yana turo kaya daga Dubai zuwa Niamey, Maraɗi da Zandar. Agadas, Difa, Doso da kuma Tawa. Sukan kai kaya ƙasar Cameroon, Chadi, Kwatano, Benin da kuma Ghana. Domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics, wanda shi ne zai zama muku tsani na yin cinikayya da kamfanin da kake so, domin ganin ka samu tabbacin abin da ka siya kana kwance a gidanka. A gidanka kamar kana Dubai, China, India da kuma Turkey. Ɓangaren fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare kuwa, wato export and import, muna kasuwanci irin su zoɓo, citta, riɗi, gawayi da dai sauransu.
Kamfanin Red Shoe sai shige muku gaba domin inganta kasuwancinku cikin aminci.
Kayan air cargo,
wato jirgin ɗaukar kaya da yake zuwa a sati sau biyu.
Sai kuma express wanda yake zuwa kwana 1 zuwa kwana 2. Hakanan kuma kayan da ke kwantena sukan zo a cikin wata 2 da yardar Allah. Adireshin yana nan a Modern Ultra Market Plaza, Block na 13, namba 1, Civic Center Road, Kano, Nigeria.
A Ghana muna Accra, Nima Market, kusa da Roundabout.
Adireshin da ke Maraɗi yana nan a babbar kasuwa ɓangaren yamma.
Adireshinmu na Dubai kuma ku same mu a katafaren ginin nan Dalal, kusa da hanyar Naif.
Shin ƙarfe nawa suke buɗewa?
Ofis ɗinmu da ke Kano da Nijar.
Muna buɗewa daga ƙarfe 10:30 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma.
Red Shoe Logistics.
Kasuwanci cikin aminci.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Ke ce sanadina, ke ce uwa, faɗin mai kike so ai miki kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya. Gajiya.
Da kin san kina son nasa da kin bi shi ai. Instead da zaki zo kina kukan munafurci a nan.
Anti, wani irin so kuma?
Ni ma wallahi anti, abin ne yake ban mamaki. Shi yasa na tasa ta a gaba tana ta kuka ina kallon ta.
To, idan ba so ba ki faɗa min me yake sa ki kuka.
Anti, wallahi Ahmad ya fita min a rai. Kawai ina kukan takaici ne. Ya rasa ina zai je. Shi ne lulluɓo ya dawo wajena kenan, ya dawo wajen banza.
Oho, yanzu na ji batu. Ca nake dan na ce masa ya baki takardar sakin ne yasa kike kuka.
Ni da zai sake ni ma, da na fi kowa farin ciki. Saboda ba na ji zan iya zuwa in ci gaba da rayuwa da Ahmad.
Kin ga, mu bi komai a hankali. Ko kotun da na ambata masa, kawai na yi ne kawai don ya ji tsoro. Kuma na ga firgici a fuskarsa.
Wallahi anti, Ahmad ya cancanci kowanne irin hukunci saboda ya aikata abin da har ya mutu yana da na sani.
Duk laifinki ne. Ai da baki kawo shi ba, ba zai taɓa sanin inda nake ba.
Ni fa ko yanzu na ji daɗi saboda ya san inda kike amma bai isa ya je ba sai ya biyo ta hannuna.
Ko iya haka ya san ya zubar da kimarsa. Ko da gobe Madina ta koma gidansa, ba zai ƙara yunƙurin aikata mata abin da ya aikata mata a baya ba.
Kai anti, har fata kike min na komawa gidansa.
To wa ya san gobe sai Allah, kamar yadda yaya yake faɗa. Kar na tsawwala kuma ku zo ku shirya ku banni da kunya.
Allah ya kyauta in koma wajen wannan maci amana.
A'a Madina, banda cika baki fa.
Cika baki kuma, ke kin fi kowa sani idan ina son mutum, ina son sa. Idan ba na son mutum, duk duniya ba na ƙaunar ganin sa.
To, Allah ya kyauta.
Umarninki nake nema, mamana, umarninki nake nema, ummana, umarninki nake bi dare da rana.
Amarya, ba kya laifi. Ai ya kamata a ce kin buɗe idonki, saboda ai a nan ba kowa daga ni sai amini na, babban amini na Sadiq, wanda na fi ji da shi duk duniya nake alfahari da shi. Ai sai ki buɗe idonki. Abokina, ya kamata a ce ka yi mana addu'a.
To, sallu ala nabiyul karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Duk wata fitintunu da wani tashi tsaye Ubangiji Allah ya kauda.
Amin.
Allah ya kauda idan makiya.
Amin.
Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. To, na dawo gare ka. Ka san shi lamarin aure abu ne na haƙuri. Kuma zo mu zauna zo mu saba. Duk lokacin da aka ce an yi aure, dama abin da ya kamata a yi shine haƙuri. Ga ta nan dai kaga dai wannan yarinya ce mai hankali. Kuma amana ce Allah ya baka. Idan ka riƙe ka yi nasara. Idan baka riƙe ba amanar Allah ta ci ka. To ni iya abin da zan iya cewa.
Gaskiya ne. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sai kuma in dawo kanki Hasina. Allah Ubangiji ya kawo ki sabuwar rayuwa. Mu dai ba mu san halinki ba, amma dai mun san halin abokinmu. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya dawwamar da zamanku. Kuma kin san an ce dama shi aure ɗan haƙuri ne, zo mu zauna zo mu saba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni dai abin da zan ce a ƙarshe, Ubangiji Allah ba ku zaman lafiya. To abokina, kai ma kuma zan dawo gare ka, kar ka ji na yabe ka a gabanta. Saboda haka kar wani lokaci kaɗan ya sa ka sauya. Allah da Annabi a riƙe amana.
Haba abokina, ai ni da Hasina mutuka raba.
Saboda ai mun ɗan fahimci juna daidai gwargwado. Kai ma ina addu'a Ubangiji Allah ya sa nan da wani ɗan takaitaccen lokaci Allah ya kawo maka mata ta gari.
To amin ya Allah, amin. To shikenan, ni bari in wuce ko sai ka tashi karaka ne.
Eh, ranke daɗe. Ya kamata ki min izini in yi rakiya.
To ai ma izini, ka ji mugu kafin ka fara bada izini kai ma nan gaba ni za ka.
A'a, ni ne sai ta yadda. Zan yi rakiya.
To hakan yana nufin ta yadda kenan. Ai da ka ji sun yi wannan ɗan murmushin. Sai mu je. Allah ya bada zaman lafiya. Ni bari in je.
Amin. Mun gode.
Shige gaba.
Kada abokina, shikenan yanzu Allah ya cire ka daga cikin sahunmu, ba ruwanka shikenan.
Kai dai bari. Ai abokina nake gaya maka ai aure rahama ne. Kai ma addu'a nake maka nan ba da jimawa ba ka samu wata kaɗan shiga daga ciki.
To ai ni wallahi ba ma auren ba ne, samun mace ta gari shine tashin hankali. Yanzu da Allah zai taimake ni na samu mata irin matarka Hasina, ai da ni ma daga ciki zan fada da wuri.
Eh, kaga. Ai ita matar aure ai ba a zauna ake samun ta ba. Dole sai an tashi tsaye.
Ban gane ba a zaune ake, kai shela kai ka samu. Shikenan dai yanzu abokina kai dai ka mori mata. Wallahi zan baka shawara kai mata riƙon wasa, saboda irin samun matarka Hasinan nan da kake gani wallahi wahala suke a duniya abokina.
Kaga. Kar kai saurin faɗar haka. Ai ni ka sani ba ita ba. Insha Allahu ni kuma zan baka kunya saboda ai ka san na ina da riƙon amana.
Gaskiya ne abokina, ai na san ka na kuma san wace ce wannan. Ai tun daga tarayyar ku na tabbatar da cewa Hasina mace ce mai hankali. Ni dai shawarar da zan baka ka riƙe ta da kyau, don wallahi irin wa'annan matan wahala suke a duniya.
Kaga. Mu bar wannan magana. Insha Allahu ba zan baka kunya ba. Ai ka san ina da riƙon amana.
A riƙon amanar kuɗi ba, wannan ai riƙon amana ne na mata. Yanzu dai za ka yi mu gani, mu dai muna fata ka dai riƙe ta da kyau. Ka riƙe ta da kyau namijin duniya.
Kaga. Sai da safe. Ana ɓata mun lokaci. Ka gaishe da Hajiya kawai.
Abokina hakkora ta aiki. To Hajiya za ta ji hakkora ta, inda wani abu ko mun dare ka kira ni zan dawo ba.
Babu wani abu.
Dan irin sa Hasinan nan naka ba. Kin ga yadda rayuwa ta yi da mu ko Maryam? To haƙiƙanin gaskiya ni akwai yarinyar da nake so kuma sunanta.
Dakata Sadiq. Na san ko wace ce. Na san bai wuci Hasina ba, tsohuwar mata abokinka Kamal. Kakka damu, na riga na san komai kafin na amince da aurenka.
Wato idan haka ne kina nufin kin amince za ki zauna da kishiya kenan?
Eh, haka ne. Na amince zan zauna da kishiya saboda ai kowa da halinsa zai zauna, ba a kaina za ta zauna ba.
To gaskiya ni ban shirya zama da mata biyu ba. Na samu matar da nake burin na rayu da ita har abada, Hajiya ta shigo min da ke rayuwata. Haƙiƙanin gaskiya.
Hajiya Sula kawai ta zama. Amma dama Allah ya riga ya kaddara dole za mu yi aure tsakanina da kai. Kuma dama ko can ni ina son ka, kawai dai na rasa yadda zan yi ne sai na jure na danne. To amma kuma tunda Allah ya kawo Sula yanzu, kaga ai shikenan.
Sai ki haƙurin zama da ni. Dan gaskiya a yanzu ni ba wadda zuciyata take so sama da Hasina. Ki ta haƙuri har Allah ya kawo lokacin da zuciyata za ta karɓe ki. Amma dai yanzu ban sani ba.
Sadiq kenan. Amma ya kamata ka san wannan magana da kake gaya min cin fuska ne.
A'a, wannan magana da nake gaya miki haƙiƙanin gaskiya ina son Hasina. Kuma ya zama dole in gaya miki saboda kar ki shigo gidan ki ce na ci miki fuska ko kuma ban faɗa miki ba. Wannan dalilin yasa nake sanar da ki.
Kakka damu. Insha Allah zan yi ƙoƙari in zauna da ita kamar yadda kake so.
To, shikenan ni zan tafi. Kin ga dare yayi, dama na cika umarnin Hajiya ne shi yasa na ce bari na zo ko?
To, shikenan, in ka ce ka ce ina gaida Hajiya.
Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Maryam. Maryam. Ke Maryam, taso mu je mu ci abinci. Subhanallahi, kuka kuma? Maryam. Maryam. Me ya faru kike kuka? Ya ke da kika dawo daga gurin angon ki yanzu kuma zan zo in same ki a nan gurin kina kuka, me ya faru?
Da Allah Samira ki shiru kasa kasa kada Umma ta ji mu.
To na ji, kada Umma ta je, amma sai kin gaya min dalilin da ya sanya kike yin wannan kukan. Dan wannan kukan yana nuna alama ne da ba na rabuwa da gida ba ne kawai kike yi.
Samira, kin san yadda auren haɗi yake.
Tabbas na sani.
Musamman a ce wanda kake za ka yi rayuwa da shi baya son ka, zuciyar shi tana gurin wata.
Ai na ɗauka cewa tunda dai mun riga mun san wacce yake so ya aura, ban ga amfanin wannan damuwa ba, Maryam.
A'a Samira, ba kamar yadda muka ɗauka ba ne. Wai Sadiq ya dubi tsaba ido na ya jaddada mai kawai da yake yi wa wata. Wannan ba ƙaramin cin fuska ba ne ba. Da na san yana son wata, amma bai kamata ya gaya min haka ba.
Eh? Me kika ce? Wai yanzu dama duk akan wannan bazawarar tasa yake haƙilo? Yanzu shi wannan auren har wani auren tunƙaho ne bayan auren cin amana ne?
Abin mamaki ma fa Samira. Wai haka zaman jira yake ta gama idda ya aure ta.
Tabɗija. Ai ni wallahi Maryam ma gaba ɗaya na ji abin ya fice min aka. Kenan dai yana nufin yanzu zai karɓe ki kawai bisa umarnin mahaifiyarsa ne.
Ya jaddada min zuwa nan da ya ƙofar gida ma ba a bisa raɗin kanshi ya zo ba, umarnin mahaifiyarsa ne. Haba Samira.
Kin san Allah? Wallahi wallahi ba zan bar wannan magana haka ba, dole ne sai na je na samu mahaifiyarsa an yi matafkar hanci.
A'a Samira, da Allah kake bari kowa ya san wannan maganar. Ke kanki na zaɓen sanar da ke ne saboda na san zaki share min hawaye, ba za ki taɓa bari na ji kunya ba.
Yanzu Maryam haka zaki shiga gidan mutumin da baya son ki? Ki sani fa rayuwar aure ba kalar kowace irin rayuwa ce da kika sani ba fa.
Ki manta Samira, Allah na roƙa ya sa Sadiq ya ce yana so na. Amma Allah ya kawo mahaifiyarsa a matsayin ita ce sila. Kina ganin idan ya ce ba zai aure ni ba bai wa mahaifiyarsa mutunci ba.
Maryam kenan, rayuwarki zaki duba, da a ce kin mutu a ƙarƙashin ƙuncin ɗa namiji gara a ce kin mutu baki aure ba.
Kar ki damu Samira. Insha Allah zan shiga gidan Sadiq da zuciya ɗaya kuma da sani zan canza komai.
Na gamu da umarnin ki mahaifiya. Umarni, umarni.
Wai Hasina, me yake damun ki ne na ga gabaki ɗaya baki cikin walwala? Anya ku lafiya?
Ba komai, me ka gani?
Abubuwa da yawa mana. Ko don wancan auren da zan yi gabaki ɗaya kike ta wannan abu. Ni kaina fa wannan auren da zan yi wallahi umarni ne. Amma a zuciyata na fi ƙaunar ki, ba zan iya zama da mata biyu ba. Inda za a buɗe zuciyata na fi son zauna da ki.
Ina wani tunani ne.
Tunani? To Allah sa tunanin da zai kawo mana mafita ne.
Sadiq, tunda dai mahaifiyarka ce ta zaɓa maka. Kawai ina ganin mu yi haƙuri da juna.
Ban gane mai haƙuri. Hasina, kin san maganar da kike faɗa kuwa? Ko dai kina so ki yanke hukunci ne saboda ki koma gidan tsohon mijinki kamar?
A'a, kai ma ka san ko ban aure ka ba, ba zan koma gidan Kamal ba.
To idan ba so kike ki koma tsohon gidanki kamar ba, me kawo wannan magana? Ko wannan auren da zan yi umarni ne na mahaifiya, amma wallahi zuciyata tana inda kike. Ke ma kin fi kowa sani. Yawwa, ko ke fa a baki sa kaina a cikin damuwa ai sai ki sa in shiga cikin wani hali.
Shikenan, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
To amin Hasina na. Ina mutumin Bilal, ko baya nan ne mu gaisa?
Yana ciki yana homework, ai bai san kai ne ka zo ba.
Bai san ni ba ne ba. Hakan yana nufin fa akwai wanda yake zuwa bayan ni ko?
Mm.
A'a, ki faɗa min gaskiya saboda idan ba haka ba kar wani ya zo ya kasa ni sai in jawo lokacin a zo a yi da wuri. Eh mana, kin san ku mata yanzu zai ku jefa mutum a cikin musiba. Kin san akwai late comer, ka gama yaƙin ka shi ya zo. To Allah ya sa mu dace.
Umarni, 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 umarni. Umarni, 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 umarni.
Yaya. Yaya.
Zainab.
Yaya. Har yanzu fa baka ci abinci ba fa.
Wallahi na ji cikina yana min wani iri ne. Shi yasa ma ban ci abincin ba.
Yaya, tunda abin nan ya faru, kake cikin damuwa a cikin gidan nan.
Kar ki damu, Zainab. Komai zai wuce.
Amma yaushe Anti Madina za ta dawo, yaya?
Antinki ba za ta dawo ba. Domin ta riga da ta hau dokin zuciya. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a.
Yaya, ni ina so kai min izini in je gidan sa Anti Madina in ba ta haƙuri.
Ba na jin Madina za ta saurare ki.
Yaya, kaga abubuwan da muka yi mata a baya, ai yafi wanda kai mata yanzu. Za ta yi haƙuri insha Allahu.
To shikenan. Za ki iya zuwa, amma kuma da sharaɗi. Duk abin da Madina ta miki na rashin jin daɗi, to ba za ki tamka mata ba.
Yaya, insha Allahu Anti Madina ba za ta taɓa faɗa min abin da zai ɓata min rai ba.
To shikenan. Allah ya ba mu sa'a. Ki je ɗin ba komai.
To amma yaya, dan Allah ka ci abincin nan mana. Ko kuma na je na haɗa maka ti.
A'a, kar ki damu. Ai zan ma ci wannan ɗin.
Shikenan yaya. Sai da safe.
Sai da safe, Zainab.
Albishirinku maza da mata, wato sawun giwa ya taka na raƙumi. Malato Beauty Product. Wato kama daga sabulu da man shafawa, kai da komi ma kuma da kowa zai iya amfani da shi. Malato soap na skincare, wato glowing oil kuma body scrub, wato Malato face cream, wato abin da ake nufi shine man fuska da kuma set na amare, sannan kuma da set ɗin gyaran gashi, babu abin da ba su da shi. Yawwa, na dawo gare ku 'yan mata, 'yan kwalisa da 'yan kwalliya da masu son fashion. Ina ƙara jaddada muku da cewa ku siya Malato Beauty Product Skin na wanka da na gyara fuska da na gyara jiki. Ku siya Malato Beauty Product domin gyaran jikinku da kyan fata da nagarta.
Muna ba da kowane ɗaya, sannan kuma muna ba da shi akan sari. Muna da branch guda biyu. Babban branch ɗinmu yana garin Lagos, sannan muna da branch na biyu a garin Kano. Wannan kamfani muna da CAC, sannan kuma muna da NAFDAC number. Molato Beauty Product, siyan nagari ai da kuɗi gida.
Ka kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai kuwa ya haɗa. Yaya? Wani abinci ba na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan ba.
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin da ne zaka ɗauko wani abinci kana ka kama, zauna ka ci. Kan asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kake ba dai ko ka san kishi a gare ni.
Kuna so ku san menene sirrin?
Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina. Kuma adakawa kori yakan sa mai gida da uwar gida su maka biyayya. Adakawa Spices Curry.
Ɗanɗano na daban.
Za ku iya samun mu
a wannan adireshin kamar haka.
Domin samun Adakawa Curry a wajen sub-dealers ɗinmu, sai ku tuntuɓe su kamar haka. Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Amin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka. 08088880548 sai kun zo.
An shiga uku. Jamila, shi ne baki gaya min ba sirri ta wata kawo ni?
Bar kawai DJ, gaba ɗaya kaina ne bai kawo ta ba. Wallahi garin san banza na gashi na tafka babbar asara.
Tabdija, to wai ke garin ya ma kika yi wannan sakacin baki haɗa kin rufe masa baki ba?
To a DJ, ni ban taɓa tsammanin cewa Ahmad zai juya mana baya ba. Ya karɓa abin nan ne hannu biyu yana ta hidimta mana. A nawa tunanin ba zai taɓa kware mana baya ya juya mana baya ba.
Ai ku garin kallon ruwa gashi nan kwaɗo ya muku kafa.
DJ, wai yanzu dan Allah me abin yi ne?
Yauwa, abin yi shine ina so in tambaye ki.
Ina jinki.
Bayan ke da Ahmad, waye san Suwaiba tana da ciki?
Gaskiya babu, matar abokinsa ne da kuma wanda ya cikin.
A'a, ba su nake nufi ba, wa'annan tasu ai duk mai sauƙi ne a jama'ar unguwa da jama'ar gari nake miki.
Gaskiya babu wanda ya sani. Kin san ita ba ma abociyar fita ba ne tun da wannan abin ya faru ta ɗaura aure da zaman ɗaki.
Ai yanzu abin yi ɗaya ne a raba Suwaiba da wannan cikin. Ko kina ganin zaki bar ƙaramar yarinya ne ta haifar miki shege, ta ɓata miki sunan gida, ta ɓata miki zuri'a. Ƙaramar yarinya da ɗan shege a cikin gida, sunan gidan nan ya ɓaci. Rayuwarta ta gurɓata daga nan har ta koma ga Allah ki bata da mugun tabo.
Gaskiya kin zo da magana. Hakika idan na bar Suwaiba ta haifi wannan cikin zai zama min gagarumar magana.
To alhamdulillah ta zo gidan sauƙi. Akwai wani yaro na nan mai kemis. Yanzu yanzu ne shi ko ya kai wata 9 kika jin Allah da ya buzunsa sai a je a karɓo ƙwayoyin a danna mata ta sha. Shikenan.
Yawwa ƙawata, wallahi har kin sa na ji daɗi a raina, hankali na ya kwanta, na samu sanyi da sa'ida.
Ai ki ƙara jin daɗi in Allah da wannan wahalar dai ta zo ƙarshe. Sha Allahu ki sa ranki a inuwa kamar kin kashe ɗan masu gari.
Kina ganin kamar nawa zan kawo a yi mata wannan abin a cikin cikin nan?
A'a, ai ma kar ki kawo komai tukunna, ke dai ki tanaji.
To
In na je na karɓo abu ai ba za ta gagara ba.
haka ne.
Eh, da kaina zan je. Sha Allahu ba za a bari wannan al'amari kowa ya ji shi ba. Haba, aminci ai ba ƙarya ba ne.
Tashin hankali. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana.
Allah ka raba mu da hawa sama ba tsani.
Amin, amin.
Uba.
Bilal, da fatan ne kana zuwa makaranta ko? Yawwa, masha Allah. Saboda so ne kika dage da zuwa makaranta, saboda ina so ka fi kowa ƙoƙari a cikin ajinku. Ko?
Mami na ne take yin karatu kuma Daddy baka zuwa ka ɗauko ni daga makaranta. Kawai Uncle Sadiq ne yake zuwa ya duba ni.
Sarkin surutu, ka samu kayan daɗi sai ci kake yi, ka zauna kana tuhumar mahaifinka ko? To tashi maza ka je ka yi aikin islamiyyan ka tunda yau babu boko. Hayya. Yawwa big boy.
Anti ina kwana?
Ina kwana.
An tashi lafiya?
Kamal, lafiya lau, ya gida?
Ki yi haƙuri, na miki sammako na zo gida.
Ba komi, ne maka yi haƙuri na barka kai kaɗai. Na ɗaki ina fama da mutumiyarka, ka san ita sai da lallashi.
Haka ne, daman na zo ne akan maganar komawarta in ji ya kuka yi da ita.
To To ai ni Kamal, abun naku na kasa gane kansa.
Na san na yi kuskure, kuma yanzu na gane kurena, amma dan Allah ki taya ni ba ta haƙuri.
Tabbas Hasina tana da matuƙar haƙuri. Duk abin da kaga Hasina ta zauna a kai, to yana da matuƙar girma.
Ni kaina shaida ne akan haƙurin Hasina, saboda yadda aka yi ta zauna da matata wadda Allah ya ɗau rayuwarta. Kin ga duk mutumin da zai zauna da macen da ta yi bariki kuma ta zauna ta riƙe ta tsakani da Allah, ai mutum ne kirki ce.
Kamal, ka yi haƙuri ka daina tayar da maganar matarka. Tunda ta riga ta rasu, Allah ya ji kanta ya mata rahama, amma bai kamata kana tada mugayen maganganu a kanta ba.
Haka ne, amma sai dai anti, ina roƙon wata alfarma a wurinki.
Ina jin ka.
Ina so ko da Hasina ba za ta koma gidana ba, ai min wata alfarma ga abari ta aure Sadiq.
Saboda kai kake da iko da ni ko?
Gaskiya na kusa ne fushi. Zuwa haka da sassafe, zuwan ba zata kowa ya babu.
Ai anti, tsoro ne ya cika zuciyata. Ban yi tunanin in na zo za ki bani dama ba.
Da na kuma na tarbe ki sai tsoron ya fita ko? Bismillah, ga ruwa ki sha.
Na gode.
Godiya kuma sai ka ce wata ta yi wani babban aiki.
Babban aiki ne mana anti. Duk da abin da aka yi miki, amma har na zo kika yi min irin wannan tarba.
Ai ba ke kika min laifi ba. Duk da dama an ce laifin wani baya shafan wani.
Gaskiya ne anti. Amma duk da haka na zo ne a madadin yaya. Don Allah ina so ki bani wata 'yar dama.
Wace irin dama kuma?
Anti, na sani kin daɗe kina haɗiyar baƙin ciki daga zuri'anmu. Amma duk da abin da yayi ya aikata miki ya fi namu sosai.
Kar ki damu Zainab, ni ba riƙe zuciyarki da komai ba. Allah ya ji kan Hajiya, kar ki sake da maganarta.
To anti, idan komai ya wuce, don Allah ki dawo ɗakin ki. Don wallahi ba ma jin daɗin zaman gidan.
Ye! Sannu Zabiya. Sarkin zance.
Kamal, tun wuri ka kwashi tarkacen kafafunka ka fita daga gidan nan, bari ma in je in kwaso maka tarkacenka da ka kawo.
Kinga, dan Allah ki bar wannan magana. Ai ko ke ba kya buƙata, ai Bilal na buƙata, saboda ko ba komai shi din ai jini na ne.
Au, jininka. Sai yanzu ka san da cewa jininka ne shi. Ka manta lokacin da ka ce in ɗauke shi mu tafi baka buƙatar sa saboda a jininsa akwai jirwaye?
Dan Allah ki bar wannan magana. Ai ba wanda zai ga Bilal ya kalle ni ya ce ba jini na ba ne ba.
Yanzu kenan da ka ga za ka yi bi babu, to bari in faɗa maka, wallahi baka da abin da za ka siye ni ko kuma ka siya Bilal don mu koma gidanka.
Kinga, Hasina, dan girman Allah ki taimaka ki min rai. Ni na yadda ko da ba sa ki koma gidana ba. Dan Allah ki rufa min asiri. Ki janye magana aure na aurenki da amini na dan Allah.
Amininka. Sai yanzu ka san cewa amininka ne? Lokacin da kake zargin mu ni da shi baka san cewa amininka ba ne? Ai shi ya saka yanzu muke so mu yi aure saboda mu tabbatar da zargin da kake yi a kanmu.
Hasina, dan Allah, kina da zuciyar musulunci, dan Allah ki taimaka min. Kalli fuskata, abinci ma bana iya ci, ki taimake ni dan Allah Hasina.
Ai na gama nadama tunda har na yadda na biyo ruɗin zuciya da daɗin bakinka na aure ka. Sannan ka sani ni mutum ce mai cika alkawari, in har ka ga ban auri Sadiq ba to mutuwa ce ta ratsa.
Hasina, wallahi mutum ne mai cika alkawari, matsala aka samu. Wani dan adam ne, zan iya yin daidai, zan iya yin ba daidai ba, dan Allah ki yafe mun.
Cin amana bai ɗore
Hasina, Hasina.
Bai ɗorewa, mai butulci bai gane ba, bai gane ba, shi haramci ba aiki ne mai kyawu ba. Ku duba Allah ku daina, ku yo zama kan amana, ku nemi juna ku gana, maza da mata a daina.
Kamal, ka yi haƙuri. Duk na ji abin da yake faru. Insha Allah zan je in shawo kanta. Ka ji?
Anti, dan Allah dan Annabi ki mun ƙoƙari dan Allah anti.
Insha Allah ka kwantar da hankalinka. Zan mata magana. Ka yi haƙuri.
Shikenan anti.
To, ka tashi ka tafi.
A gaishe min da Bilal.
Zai ji. Sai da safe, ka gaida gida.
Ai tun da na ga kin yo sammako, kin zo na san aiko ki akai, to ki koma gidansa ki ce masa Madina ba za ta koma gidansa ba.
Dan Allah anti ki yi haƙuri. Ni ce na aiko kaina. Na zo in bawa anti Madina haƙuri ne ta koma gidan.
Eh, saboda ita ce juji ba? Kowane datti kuka kwaso sai ku juya akan ta ba? A lokacin da yake musguna mata duk baka ga wannan ba. Wannan bai ishe ku ba, sai da kuka kwaso kafar ku ku zo ku ɗauke ta ku maida ita gidan domin ku ƙarasa ta ko? To ba za ta koma ba.
Har ga Allah anti, a yanzu bana goyon bayan yaya. Ko a lokacin da yake musguna mata ma bana goyon bayansa.
Kin ga, tashi ki fice min daga gida. Ba dai Madina ba ta haihuwa ba? To ya je can ya je a wuri Suwai ba in ya so su raini ɗan shege, don haka tashi ki bar min gida.
Anti Madina, dan Allah ki yi haƙuri. Amma na san duk duniya babu macen da yaya zai aura ya ji daɗin zama da ita in ba ke ba.
Ai ko sai dai ya mutu. Domin Madina dai ba za ta koma gidansa ba, don haka maza fita min daga gida. Fita nake!
Ke ta jin hanya ya Bilkisu? Me yake faruwa? Ina tambaye ki.
Ni da wancan mara kunyan ta kwaso kafarta tun da sassafe wai tana son Madina ta koma gidan yayanta.
Bilkisu, abin da nake so da ki bi abin nan a hankali. Ba na so ki zo ki yi abin da zaki ji kunya, ba a shiga tsakanin ma'aurata. Me yasa kike da saurin fushi ne?
Yau dai kan na shiga, don matuƙar ina raye Madina ba za ta koma gidan Ahmad ba. Za mu nuna masa cewa ita ma tana da gata.
To ina gata yake a nan? Ai gatan Madina ko a ce tana aikin mijinta.
Haka ne, amma ai ba a ce dole sai ta rayu a gidan Ahmad ba. Kuma ba a ce lalle lalle sai rayuwarta ta ƙara a gidan Ahmad ba, tunda ai akwai maza da yawa a duniya.
Bilkisu kenan. Ahmed fa mijin Madina ne. Kuma ba mugun zama suke ba. Ya kamata mu ba su lokaci, idan ta huce da kanta ma za ta ji kurinsa.
Kaga Alhaji, dan Allah dan Annabi ka cire kanka daga wannan maganar. Madina dai kanwata ce, kuma da ina da iko in zaba mata abin da yake daidai, ko ba haka ba?
Dan Allah Hasina, ki sassata fushin nan naki haka. Ni ina ganin tunda yanzu Kamal ya yi nadama, ki yi haƙuri, ki koma gidan mijinki ko don saboda Bilal.
Haba anti, yanzu zuciyarki har ta yi sanyi, kin manta da abin da Kamal ya min, kike nema masa biko?
Ba haka ba ne ba Hasina. Ke yarinya ce, ba za ki hango abin da na hanga ba. Shi Sadiq ɗin da za ki aura, kar ki manta fa gobe ne amaryarsa za ta tare.
Eh, ai wannan zaɓin mahaifiyarsa ne, kuma shi auren baya gabansa. Bai ɗauki auren ma da muhimmanci ba kwata-kwata, kuma ya gaya min ni ce a ransa.
Yaro man kaza. Ke baki ji abin da kika faɗa ba? Zaɓin mahaifiyarsa, ke kina tunanin za ta karɓe ki bayan ga wacce ta zaɓa ma ɗanta? Eh?
Gaskiya, gaskiya anti, ni gaskiya in kika takura mun gaskiya ni za a samu matsala. Ni in ma ɗansa ne ya zo ya ɗauka.
Amma gaskiya ni ba zan koma gidan shi ba yanzu, ba na son shi.
Lalle Hasina, na lura makauniyar soyayya ce ta rufe miki ido. Amma da za ki bi shawarata, ki yi haƙuri ki koma gidan Kamal. Za ki fi samun gata da natsuwa, tunda yanzu kin ga ya gane kuskurensa.
Gaskiya ni dai anti in kika ci gaba da matsa min, gaskiya ni dai zan bar miki gidanki. Gaskiya ni dai ba zan iya komawa gidan Kamal ba.
Ikon Allah. Ba fa haka nake nufi ba fa. Iko sai Allah. To Ubangiji Allah ya shiga lamarin nan naku. Tai shi ke.
Umma! Wayo Allah! Umma! Umma! Inna lillahi wa inna ilaihi. Suwai suwai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwai suwai kakki mutu. Wayo Allah na suwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna suwai suwai. Inna lillahi ma ta numfashi suwai ba kakki mutu. Suwai. Jama'a. Suwai suwai ba ta magana suwai suwai ta mutu. Suwai ba ta kakki mutu ki bada ni kaɗai. Babu kowa ba mai taimako na suwai ba. Babu jama'a gidan suwai ba ta mutu. Ba ta numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share, bai daina